Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani kashi na 12 na marubuciya Rahma Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. An gama yi batuna, Allah da ya miki albarka, idan kin je ki gaishe ta. Hibba ta saki murmushi har hakoranta suna fitowa. Wani irin farin ciki take ji da murna, asirin ya ci yanda take so. Ta ce a cikin zuciyarta, maganin shege sai dan banza. Daga yanzu na huta da takaicin ki inna. Ta fice inna tana cewa sai ta dawo. Hibba ta fice daga gidan, duk matan gidan suna binta da kallo cike da tsananin shakkarta. Tana fita ta shige gidan Hajiya, ta same ta a falo tana goge show gilas ɗinta na turare. Tana jin sallama Hibba ta amsa tana kakkaɓe korar show gilas ɗin ba tare da ta jiyo ba. Hibba, yau baki je makaranta ba ne? Ban je ba, ina yini? Lafiya lau Hibba, ya karatun kuma? Kala wallahi na zo wajen ki ne ki bani nambar waya. Nambar wa kuma? Ko kin rasa tawa namba a wayarki ne? A'a, namba Alhaji Bukar Zanna, mijin Hajiya Jamila. A matuƙar zaburi Hajiya sa ta jiyo ta saki tsumman da take goge shi gilas ɗin cikin daga tsawa. Hiba, baki da hankali ne? Uban me zaki da nambar sa? Wani irin tashi ba ta tsaye dan tunda ta shigo ta zauna a kujera ta kafawa Hajiya sa ido tana zaro su waje. Ina cikin hankali na, ko ba za ki bani nambar ba ne? Hiba ta faɗa a kausashe. Nan take jikin Hajiya sa ya ɗauki rawa. Na isa na ce ba zan baki ba, ai ko yanzu nan zan baki. Ɗauko waya ta ga ta can kan fridge a kicin. Hibba ce ta saki murmushi sannan ta isa kicin ɗin ta ɗauko wayar ta kawo mata. Cikin sauri Hajiya sa ta ciro namba ta mika mata wayar. Gashi nan ki ɗauka, guda biyu ce na saka mai suna. Hibba ta kwashe lambobin a wayar ta ta mata godiya sannan ta wuce. Hajiya sa ta bi ta da kallon mamaki. Gabaki ɗaya wani irin shakkar Hibban take ji. Tana so ta yi tunani amma zuciyarta ta kasa ba ta haɗin kai, dan sai wani irin bugu yake mata. A taƙaice dai Hibba ta shawo kan matsalarta, domin ko da baba ya dawo da daddare haka ta ja ragama zuciyarsa da idanta ya kasa tuhumar ta akan tafiyar da ta yi. Sai ma wani nan da ita yake yana tambayar ta, ta faɗa masa duk abin da take so zai siya mata. Hibba dai bata ce tana son koyon ba, domin koyi ta burinta dama ta samu yanci ta yi rayuwar da take so. Nata don haka ba ta buƙatar wahalar da kanshi. Mamun tsam ya mike daga kwanciyar da yake, sako daga kan gado tsamo tsamo, jikinsa duk ruwa sai diga yake. Ya rasa me zai yi, kuka ne ko me? Sai ajiyar zuciya yake domin ruwan sanyin ya taba shi sosai. Ya isa wardrobe ɗin kayansa ya ciro doguwar jallabiya, singileti da boxer. Ya tuɓe na jikinsa ya sanya, sai ya kwashe wanda ya cire ya kai ban ɗaki. Ya dawo ya ɗauki kiɗin mashin ɗinsa ya fito ya isa ƙofar ɗakin Saudat. Ya buɗe murya yana kiranta amma ta yi banza da shi. Cikin faɗa sosai ya ce, wallahi idan har na buɗe ƙofar nan na shigo jikinki sai ya gaya miki. Aikin san ina da ƙarfin balle ƙofar ko? Kar ki fito ki gani. Saudat tana jin magana sa a kausace sai ta zo ta buɗe, ta ki fitowa ta koma can jikin bango ta makure kanta dan tsoron karya da ke ta. Cikin bacin rai ke kallon ta, ki sako da akwatin ki, ki ɗibi kayanki da kike so da takardun makarantar ki da duk abin amfanin ki sa su a ciki yanzun nan. Me yasa zan ɗibi kayana? Ta faɗa tana in'ina. Mahmud ya daka mata tsawa, ki ɗibi kayanki na ce, kar ki bata min lokaci. Saudat ce ta isa wajen kayan, jikinta yana rawa tana shashsheka kuka domin yayi matuƙar bata tsoro. Tunda take da Mahmud bata taba ganin bacin ransa haka ba. Cikin kankanin lokaci ta haɗa kayanta ta zura doguwar riga bakar jallabiya, ta sanya hijabi, ta ja akwatin ta zuwa falo. Maman ne ya biyo bayan ta ya duba ɗakin yaran su ya ga duk suna bacci. Sai ya shiga ya tofa musu adda sannan ya fito ya ja musu ƙofa. Ya ta saki ya Saudat suka fita tsakar gidan. Tana tsaye tana kallon sa ya fita da mashin ɗin, duk zuciyarta ta tsinke. Ta shiga fargaba hukuncin da yake neman yanke mata. Yana fita da mashin ɗin sai ya kira ta ta fito, ya rufe gidan ta bayan shi. Ya ɗauki akwatin ya sanya a gaban mashin ɗinsa suka wuce. Haka ya ja su har unguwar Sauda ɗin ba in ba in. Suna isa ƙofar gidan duk suka sauka, ya fakin ya isa gate ɗinsu ya buga musu ƙofa. Mai gadi ya buɗe ƙofar yana tambayar waye. Yana ganin su ne ya saki murmushi yana yi musu sannu, suka gaisa da Muhammad ɗin. Sannan ya mika mai gadin akwati ya ce kai mata ciki. Ya amsa ya wuce, sannan ya juyo wajen ta yana cewa ki shiga gida a sabunta miki tarbiyya da kuma yadda ake zama da miji da kula da shi. Kar ki sake ki je min gida har sai na neme ki, na baki dama zuwa safiya. In Allah ya kai mu ki je ki ƙara ɗiban kayan da ke so. Mahmud, ya za ka yi min haka? Ta ce cikin rawar murya. Ya kunna mashin ɗinsa ya yana cewa ki shiga gida kawai don ba da lokacin bata wajen magana da ke yanzu. Ya ja mashin ɗinsa ya wuce.
Saudat ce ta bi shi da kallon takaici, hawaye na bin kuncinta. Daidai kuma lokacin mai gadi ya da tare da mahaifinta don ya tabbatar da Saudat ɗin ce da Mahmud. Saudat tana juya ta ga abbanta sai ta fashe da kuka mai sauti. Subhanallahi Saudat, me ke faruwa ne? Abo ya dawo da ni gida sai ya neme ni, kar na sake na koma masa gidan shi. Abba ne ya shiga rabka salati sai ya ja hannunta suka shiga gida. Lokacin wajen ƙarfe 11 na dare haka suka zauna a falo. Mamanta sai masifa take yi. Saboda shi mara mutunci ne shine zai kake a cikin daren nan. Ni wallahi yaron nan ya fara wuce iyakarsa. Amma tun da ya gaji da ke, mu ba mu gaji da ke ba, sai ki shimfiɗe kafa ki zaman ki, in kina da rana dole zai neme ki. Ba na son irin wannan magana, ai tunda kika ga ya kawo ta a daren nan ba ƙaramin laifi ta mishi ba, tunda bai taɓa yin haka ba, kin san halin ta sarai. Tunda yaushe ya kawo ƙararta na kira ta na ja mata kunni, amma da yake kunnen kashi gare ta sai da ta kuma tafka mishi rashin tunani. Sai ki faɗa min me kika yi mishi. To abba wai daga na yi shagalin birthday ɗina a gidana shine fa kawai ya zo ya ta jibgar mutane da sanda. Har ma kamin yi a hannu ya tarwatsa taron. Ni kuma da zan cikin daren nan da ya dawo na ɗebo ruwan sanyi a fure cikin botiki. Yana kwance na kwara masa, shine dalilin da ya kawo ni gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan ubanki shine har kike iya ba da labarin abin da kika aikata? Ke fa da kanki kika ce ba za ki yi shagalin komai ba, she dama kin shirya rashin mutunci ko? Sanin kanki ne ya ce baya so, amma saboda ke mai taurin kai ce sai da kika yi. To a ba ka kawai ni da gidana ya hana ni sakewa. Abba ne ya miƙe a fusace ya zo inda take zaune ya wanke ta da mari. Kin ci gidanku da sakewar. Wallahi Saudat ki shiga hankalinki da ni, in ba haka ba zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Haba Alhaji, me kake yi haka ne? Ayin bera da sata to da dawa ma da wari. Bai dace ka yanke mata hukunci ba sai an ji ta bakinsa. Ai da muka aura masa ita ba cewa muka yi mun bashi ita ta yi zaman kurkuku ba. Ai mutum sai shegen fi'ili da iya yi, shi yasa auren ustaz wallahi takura ce. Da na sani ban yarda mun bashi Saudat din ba. Cewar momi a fusace. A faransa ne ƙara ɓaci, wato ke ce kike ɗaure mata gindidi iskancin da take yi ko? To wallahi duk ranku zai ɓaci. Ai ko dukkan mu sai dai ran kowa ya ɓaci, ba zan zuba ido a zalunci yarinya ba. Kai ma Alhaji ai ba haka ake yi ba wallahi. Haka kika ce ko? To zan zuba muku ido na ga gudun ruwan ku ke da ita. Idan kuma sakin ta sai ta da ta ci gaba da jera da ke a gidan. In dai Saudat ce hatta ke sai ta ishe ki. Yana kaiwa nan ya wuce ɗakin sa ya ɓaci. Duk suka bi bayan shi da kallo cike da haushi har ya ɓace musu. Momi ce ta shiga rarrashin ta tana faɗin wallahi ba za ki koma ba. Sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Shi ɗin banza har ya isa ya nemi wulaƙanta mana ke. Ai ya san da kina yin birthday ɗin ya aure ki. Nan ya zo yana sumi-sumi da kai kamar munafiki domin mu bashi ke. Sai kuma yanzu ya zo yana yi mana wulakanci. Wato ya ci moriyar ganga zai yada koranta. To ƙarya yake yi, zai zo ya same ni. Saudat ce ta ƙara lafiya jikin momi tana wani jin daɗi domin kuwa ta san momi ba ta da wasa. In dai akan yayanta ne sai inda ƙarfinta ya ƙare. Bata mance lokaci kan ta ya aure da mijin yayarta Uwale ya nemi kawo musu iskanci, haka momi ta zage shi tas ta mishi wankin babban bargo. Lokacin da ta bari ta koma gidansa nan sai da ya ta zariya yana mita. Na haka ita fa ta ga wajen zama har sai momi ta kankaro mata mutuncinta a wajen Mahmud. Ya ɗanɗana kuɗa shi. Ya ɗanɗana wa kuɗa shi tukunna za ta koma. Dan in ta abanta ne zuwa safe zai iya cewa sai ta koma ya ta sakiyarta. Na haka ta ji daɗin yadda momi ta masa, dole ya ƙyale su saboda momi ke tarra kamar gidan abban su bai da wata fawa saboda ritayar da yayi baya yin hidimar komai a gidan, momi ke yin komai, sai kuma yayansu da suke hidimta musu. Shi yasa raini ya shiga tsakanin sa har bai sai yanke hukuncin da bai yi mata ba a gidan. Dole sai da amincewarta. Ko kuɗin da ya baiwa Saudat a wajen babban yaron ko kuɗin da ya baiwa Saudat a wajen babban yaron su ya karɓa. Da safe kuwa Mahmud ya shirya yaransa, ya musu komai, ya kai su makaranta. Ya dawo ya hada musu kayan su gabaki ɗaya da abin da za su buƙata a manyan trolley biyu. Ya fidda su waje ya rufe ɗakin ya fita da su tare da rufe gidan gabaki ɗaya. Ya tarme na bai kai kayan gidan Umma. Sai da ya samu waje ya zauna kafin Umma ta tambaye shi dalilin kayan. Sannan na suwaye? Mahmud ne zan yi mata dukkan abin da ke faruwa ya ɗora da cewa Umma wallahi Saudat ta kure ni, in har ina ganin ta zan yanke mummunan hukunci. To Allah ya kyauta, amma gaskiya Saudat bata kyauta ba. Don haka matakin da ka ɗauka yayi, ka zuba mata ido har mu ga irin matakin da iyayenta za su ɗauka.
Amin, shi yasa na kasa Amir su zauna a nan har mu ga abin da zai faru. To madalla, sai Mubarak ya riƙa kai su makaranta tunda yana da mashin, ba sai ka riƙa zuwa kai su ba. Sannan ka riƙa zuwa kana cin abinci nan dan bana so kana wahalar siya. Maman da ya godiya ya miƙe ya sallama da ita ya wuce. Mahmud bai gaya kowa halin da yake ciki ba illa Umma kawai. Ya bar abin a cikin sa har Allah ya kawo masa mafita. Saudat da wuri ta shirya zuwa makaranta, ta karya tana wucewa da nufin za ta biya gidanta ta ɗauko wasu kayan. Tana isa makaranta suka riƙa yi wa juna jajen abin da ya faru. Saudat bata rufe musu komai ba da ya faru tsakaninta da Mahmud bayan tafiyar su. Da suka ji ya maida ta gida sai suka riƙa ƙarfafa mata gwiwa akan ta yi uwar shegu da shi, da kansa zai neme ta. Saudat ta tabbatar musu da ita sabuwar rayuwa za ta soma a gidansu. Na haka kasuwa za ta shiga ta siyo mayafi ta soma sanyawa, saboda tunda ta auri Mahmud ta daina sawa saboda ya kafa mata doka akan baya so ta sa. Sannan za ta siyi mota da kuɗin da ya saura wanda yayyinta suka bata. Na haka ita duniya sabuwa dole ne ta wataya, saboda Mahmud ya maida ta tamkar wata yar ƙauye, komai da ake yi na zamani ba ta ciki. Ƙawayenta suka ƙara ƙarfafa mata gwiwa kan ta yi yadda take so ta morewa lokacinta. Kanan Mahmud da suka zo gida ranar Juma'a kamar yadda suka saba, Umma take ba su labarin halin da Mahmud ke ciki da Saudat. Rahama ce ta kare baki tana cewa ai na san za a yi haka. Dan wallahi Saudat ba ta da kirki ko kaɗan Umma. Yanzu ai kin gane abin da muke magana akai da kike goya mata baya in muna korafi a kanta. Ranar nan fa tsiya-tsiya ne da ita lokacin da na je gidan kan maganar koyarwa da yaye mini. Cewa ya karna faɗa shi yasa ne shiru da zancen. Ran Aisha da Zainab ya ɓaci, suka ce da sun san abin da ya faru kenan da takakkiya za su yi mata har gidan su ci ubanta. Umma ce cikin fada ta ce kun na ji kun yi haka wallahi, in ba haka ba zan sassaba muku, ta yaya za ku yi haka? Duk lalacewar ta matar ruwan ku ce, don haka in ba za ku yi mata da shirya ba to ku bar shi. Haka ta dinga yi musu fada sai da suka yi sanyi ganin yadda umaranta ya ɓaci, sai duka suka bata haƙuri kafin su yi suru su sauya hira. A hankali rana da dare yana gushewa har an ci sati 2 da komawar Saudat gida. Mahmud bai je ba, ita ma bata neme shi ba. Mahaifinta ya so ya kira shi ya ba shi haƙuri, amma momi ta hana akan cewa zai zubar wa da yarsa kima a idonsa. Dole ya ƙyale su su yanda suke so. Ita kuwa wannan lokacin har ta siyi mota da taimakon yayyinta suka cika mata. Ta siyi motar 1,200,000. Hankalinta ya kwanta sai yawo kullum. Wata ran daga makaranta take wucewa shawagi sai dare take dawowa. Abbanta in yayi magana momi ta ce sakar mata mara ta fitsari, kar ya takura mata. Haka yake jan bakin sa ya shiru, dan haka Saudat take yin yanda take so. Hankalinta kwance. Mahmud tun bayan barin ta gidan kewarta ke damunsa, sai dai ya daure akan yaron akan ya rabu da ita har wani lokaci ko hakan zai kawo masa zaman lafiya. Yayi ta zuba ido ko iyayenta za su neme shi ya je don a yi sulhu, amma shiru kamar ɗan sanda ya ci shirwa. Hakan ya ba shi mamaki da suka nuna koyin kula. Ya samu labarin rayuwar da Saudat ɗin take yi a gidansu da ma motar da ta siya. Hakan ya ba shi tabbacin ba ta da ranar dawowa, ba ta damu da barin ta a gidansa ba. Ya fara tunanin ko ya kai kansa ne akan neman sulhu. Sai ya je gidan Umma ya sanar da ita abin da ya yanke, amma yana neman shawararta. Umma ce ta kalle shi da kyau cikin nutsuwa ta ce, Mahmud, ina ganin ka ƙara haƙuri har su neme ka. In ba haka ba in ka kai kanka wallahi Allah kaɗai san wulakancin da za su yi maka. Sannan in Saudat ta dawo a haka tabbas sai ta ci gaba da duk iskancin da take maka har ma ta ɗaura da sababbi. Balle yanzu tana hawa motar ta, ai sai Allah. Ni ina ganin lokaci yayi da zaka nemi wani auren ka kara, din zama haka ba zai yiwu maka ba. Amma amma ban gama da matsalar Saudat ba kuma sai na samu kaina wata damuwar. Ni wallahi tsoron matan nake, saboda kin ga kafin na auri Saudat ba irin biyayyar da bata nuna min ba, amma yanzu ki ga yadda ta sauya ta zame min kara da kiyashi. Ba duka haka zama ɗaya ba, habba mana kar ka zama ragon namiji. Dole fa sai ka zaburar da kanka ka yi rayuwa mai kyau. Kawai ni na fi ganin ka ƙara aure shine kawai zai sa Saudat ɗin ta nutsu ta dawo hankalinta. Umma gaskiya a yanzu dai ba ni da ra'ayin ƙarin aure. Burina ina so ya maida burina kawai ina so na ƙara buɗe makarantar Islamiyya, na haɗe su, na ɗaga darajarta sosai. Ban sani ba ko nan gaba zan ƙara. To ai shikenan, ba zan maka dole ba, Allah ya shige maka gaba. Amin ya amsa. Sannan Umma ta miƙe ta zubo mishi abinci ya cika tumbinsa. To masu sauraro, Anan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.